Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saki Reshe kashi na 10. Da sauri Safiya ta miƙe, gashin kanta yayi buzu-buzu. Hijab da ɗan kwalin Safiya da ke gefe Basma ta bi da kallo kafin ta mayar da kallonta ga Safiya da ta ganta a hargitse tana gunjin kukan mutuwa. Duk ilahirin jikinta na rawa. A hankali Safiya ta zame ta durƙushe tana ci gaba da kukan iya ƙarfinta. Shi ma saurin miƙewa yana sauke ajiyar zuciya haɗi da faɗin, "Alhamdulillah, na gode ma Allah da ya kawo ki." Ya faɗa yana rungume ta ya haɗa uban gumi. Safiya kam ta kasa koda motsi illa jikinta da ke rawa yana bari. Har zuwa lokacin tana durƙushe tana matsanancin kuka kamar ranta zai fita. Cikin matsanancin kuka kamar ranta zai fita ta ce, "Wallahi azim ƙarya yake, sharri yake min Basma. Kin fi kowa sani na. Tare muka taso muka yi ƙuruciya muka girma tare. Kin san abin da zan yi, kin san abin da ba zan iya yi ba Basma. Ban san dalilin shi na yin hakan ba, amma na san yayi hakan ne don ya raba mu. Wataƙila rabuwar mu abu ne mai girma a wajen shi. Dan Allah kar ki bashi damar cika burin shi." Shiru Basma ta rasa abin da yake mata daɗi, ta rasa abin yi, ta rasa zaɓin da za ta bi. Abin da idanuwan da suka gani mata ko maganar Safiya da ke neman tasiri a zuciyarta za ta bi. Ganin ta yi shiru ya sa Zaman haɗe tazarar da ke tsakaninsu. Ya matsa dab da ita ta yadda za su iya jiyo bugun zuciyoyin junansu. Ya sauke ajiyar zuciya haɗi da cewa, "Nema na ta yi Basma, nema na ta yi da ni zina da ita. Aminu yake ta nemi mijinki na sunna, ta nemi na mallaka mata abin da yake naki ne, mallakin ki ne ke kaɗai. So take na haɗa jikina da nata, na kwanta da ita ne mata irin abin da nake yi miki." Ƙasa ƙasa da muryar shi idan shi akan ta, bakin shi daidai kunnen ta yace, "So take na saka mata sandan girma na." "Enough Zaman!" Ta faɗa cikin tsawa, waye idan ta fito ta yi ƙuruƙuru kamar wacce aka yi wa taron barkono. Kai Safiya ta girgiza mata ganin ta nufo daga dangaren tana faɗin, "Wallahi ƙarya yake ban." Kyawawan markan da Basma ta zuba mata ne suka hana ta ƙarasa faɗa abin da ta yi niyya. Jikinta na rawa gami da kyarma, zuciyarta ta kawo hauya. Idan ta yayi jajir tana kallon Safiya tar ido cikin ido. Fuskar ta gaba da Safiya ta nuna ta da ɗan yatsa tana faɗin, "Kul kar ki ƙara ƙaryata min mijina, banza fasika mazinaciya wacce ba ta ramin kanta. Kin ji kunya Safiya, kin ban mamaki. Idan aka ce min zaki haka ba zan taɓa yadda ba. Mijina Safiya, mijina? Ke ko ne irin nama ce kike hammushe da mara tsarki? Na ɗauka ba haka kike ba, ban taɓa kai ki wannan layin ba. In ban da ke ce, in ban da ina jin kunya ki da na baki mamaki." Safiya da tunda Basma ta fara magana take girgiza mata kai cikin tashin hankali ta ƙara fashewa da kuka tana cewa, "A'a, a'a Basma, kar ki min mummunan zato. Kar ki yanke hukunci cikin fushi, kada ki abin da zaki so kina jin kunya da dana sani a gaba. Ki daina biyo wannan munafikin mijin naki kina aikata abubuwan da Allah zai hukunta ki a kansu. Hukunci ba na wasa ba Basma, ki tunani, ki min uzuri, ki saka komai a mizanin hankali." Ƙara ɗauke ta da mari Basma ta yi wanda ya sa Safiya kifawa bakin ta ya fashe. "Kar ki kuma, kar ki kuma kiran mijina da munafiki. Daga yau, daga rana irin ta yau ki manta da ni, ki manta da duk wata alaƙar da ke tsakaninmu. Ki manta da rayuwarmu ta baya, ki ɗauke ta kamar mafarki. Ki sa ranki baki taɓa sani na ba." Murmushi Safiya ta yi haɗi da goge jinin bakinta. Ta durƙusa ta ɗauki ɗan kwalinta ta ɗaura ta saka hijabinta. Ta kalli Basma fuskar ta ɗauke da murmushi tana faɗin, "Kada ki damu, baki yi min komai ba, kina nan a matsayin da yake a wajena. Kuma har abada ba za ki taɓa tashi daga matsayin ba. Na yi miki uzuri saboda ba a hayyacin ki kike ba. Kin haɗa da makircin shedanin mutane. Ba za ki gane illar abin da yake yanzu ba sai a gaba. Ba za ki gane abin da muke gane miki ba, amma na san abu ɗaya wanda ina da tabbacin faruwar shi, wanda tabbas ne komai daren daɗewa za ki yi su, shine nadama da dana sani." Bata jira abin da Basma za ta ce ba ta fice, jikin Basma a sanye ta zauna saman kujera haɗi da sakin kuka. A sanye ya durƙusa a gabanta, ya sanya harshe yana lashe mata hawayen da ke gangarwa daga idanta cikin salo ya ce, "I'm so sorry, na san ni ke ja miki duk wannan. Akai na yake rabuwa da kowa naki, akai na yake sadaukar da farin cikinki, ahalinki, ƙawayenki, karatunki da komai." Dan shiru ya kana ya ci gaba da faɗin, "Na kasa Basma, na kasa baki farin ciki da kwanciyar hankali sai saɓanin haka da nake baki. Ina gani ba alheri ba ne a gare." Saurin haɗe bakin sa idan kai ya ƙarasa faɗa abin da ya niyya. Jikin shi a sanye ya tallafe kanta yana ci gaba da aika mata sakonnin shi masu rikita mata jiki. Cikin ƙanƙanin lokaci suka raba juna da kayan jikinsu. A nan falo ya soma ƙoƙarin kusantar ta. Jinya bi ta hanyar da bata dace ba, wato ya soma ƙoƙarin shiga ta bayanta. Yasa ta yi saurin zame jikinta. Kifa ta yi ƙara yana ci gaba da ƙoƙarin shiga ta bayanta. Hankali a tashe Basma ta zame jikinta, ta miƙe tsaye a kasalance, ya ce, "Lafiya diya?" Murya tana sarƙewa ta ce, "Me kake ƙoƙarin yi Zaman?" Rannan idanuwan shi ware akan ta yana kallon ta a wahalce ya ce, "Kamar yaya, ban fahimce ki ba." "Ta bayana fa kake ƙoƙarin shiga ta inda Allah ya hana." Ta yi magana kuka na neman kubce mata. Saurin murewa ya ce, "What? Ni? Kina nufin nike ƙoƙarin shiga ki ta baya?" Kai ta ɗaga mishi alamar e. "Oh God, ban sani ba. A birkice nake, ban san me nake shirin yi ba. I'm so sorry, ki yi haƙuri." Ajiyar zuciya ta sauke da ke nuni da samun nutsuwa. A hankali ya janyo ta jikin shi ya rungume suka faɗa duniyar ma'aurata. Bayan sun gama sun nutsa ta tashi ta shiga bathroom ta yi wanka ta ɗauro alwala. Gani yana limshe ido zai yi bacci ya sa ta cewa, "Ka tashi kai wanka ka yi sallah sai ka yi baccin ka gaba ɗaya." Murmushi ya saka mata yana binta da kallo ba tare da ya ce komai ba. Bata ƙara yi mishi magana ba har ta shirya ta tada sallah. Har ta ita bai tashi ba. "Ka tashi har an shiga sallah fa." Da kyar ta tashe shi ta tura shi ban ɗaki ta rufo ƙofa, tana dariya yana dariya. Bai jima bai fito.
Aka yi wankan? Gira ya ɗaga mata yana murmushi. Hannu ta kai kanshi ta shafa ta ji shi kadas babu alamar ruwa. Ka ce min ka yi wankan. Eh, na yi mana. Wankan tsarki nake nufi. Dan shiru yayi kafin ya ce, wankan tsarki kuma? Eh, shi dai. Murmushi yana shafa kanshi haɗi da ƙoƙarin barin gabanta. Riko shi tana jefa mishi wani irin kallo a shagwaɓe ya ce, na yi fa. Idan da akan shi ta ce, amma na ga kanka ba ruwa. Ko da ma ana yin wankan tsarki kan mutum ba ruwa? Oh, na goge da tawul ne tun a bathroom. Ƙara kafe shi da ido ta yi sosai tana faɗin, da wani tawul ɗin ka goge bayan duk na wanke su na kai waje na shanya? Allah da gaske na yi, ya faɗa so kam. Shine nace kayi na ga kanka a bushe. Cikin kama kama da in ina ya ce, dama. Hannu ta ɗaga mishi haɗi da mayar da shi cikin bathroom ɗin ta ce, koma ka yi. Ba musu ya koma yayi ya fito. Jallabiya ta miƙo mishi ya sanya, tana shimfiɗa sallaya ta ce, tam, mi sallah ko? Masallaci zani. A'a, yau jami'i nake son ka ja mana. Na ce miki masallaci zani. Za ta yi magana ya saurin katse ta ta hanyar cewa, ba na son musu please. Bata ƙara mishi magana ba ta tada sallah shi kuma ya fita. Daga ƙofar falo Ammar ya tsaya ya yi sallama, bakin Hajiya Tanya a washe ta ce, shigo mana ɗan albarka, kamar wani baƙo za ka tsaya daga waje kana sallama? Daga yau ka riƙa shigowa kai tsaye, duk gidan nan baka da shamaki da ko ina. Murmushi ya haɗi da dukar da kanshi ƙasa ya ce, ina wuni? Lafiya lau yaron kirki irin albarka. Ido ya zuba mata yana mamakin ta ne yadda ta canza gaba ɗaya, ya tabbata akwai wani abu a ƙasa. Dan ya san Hajiya Tanya ba ta abu dan Allah. Duk abin da kaga ta yi, za ta yi ne don ta san akwai riba. Ba ta yin abin da babu riba a cikin shi ko me. Ya san halinta sosai. Ya yi mata farin sani ta yadda ko ita da kanta ba ta isa ta gaya mishi wace ce ita ba. Ba ta isa ta yi mishi alaye ba. Babu abin da ta isa ta ɓoye mishi na daga cikin halayyarta. Kar yake kallanta, ya san wannan rawar jikin da take mishi ba a banza ba ne, akwai dalilin yin shi. Akwai abin da ta shirya. Wow, my lovely bro, I miss you yaya. Lina ta katse mishi tunani. Murmushin shi ya faɗaɗa ganin tilan ƙanwar shi mai son shi tsakani da Allah da zuciya ɗaya. Tana yi mishi so na ƴan uwanta tsakaninta da Allah. Don ko kusa halinta bai yi iri ɗaya da na Hajiya Tanya da na Yan ba. Inda ka san ba jininsu ba, gaba ɗaya halayenta irin na mahaifinta ne. Tana da tausayi da jin ƙai. Ga ta da kyautatawa da taimakon marasa ƙarfi. Inda ta taso tasu ta zo ɗaya da Ammar sun shaƙu sosai. Ko dai shine yake da nan ta yake yi mata wahala tana yarinya oho. Ko wasa da Ammar da Nashwan take yi. Da ta taso ta ga irin gashin umar da Hajiya Tanya take yi wa Ammar, an sha fama da ita. Don sosai suka samun matsala da Hajiya Tanya da Niyana akan Ammar da Nashwan. Idan aka yi musu abu zama take ta yi ta kuka, sai su da aka yi wa abin su dawo suna rarrashin ta. In kawo maka abinci yaya? Ta faɗa tana zama kusa da shi. Kafin yayi magana Hajiya Tanya ta yi saurin cewa, wannan wace irin tambaya ce Lina? In za ki kawo mutum abinci sai kin tambaye shi? Da na ga ba bako ba ne shi ma gidansu ne shi yasa. Ɗauke kai Hajiya Tanya ta yi haɗi da kiran Hajara. Ke? Hajara ta amsa da na'am. Fuska Lina ta ɓata haɗi da cewa, kai mom, irin haka ba kyau kwata-kwata bai dace ba. Jikokinki za ki ga suna irin haka ki hana su, amma ki da kanki kike yi, gaskiya bai kamata ba. Idan za ki kira ta ki kira sunanta, amma ba ke ba. Sun koyar da kai Hajara ta yi tana jin san Lina na ƙaruwa a cikin ranta. Inda sabuwar Hajiya Tanya ta saba da halin Lina. Bata kalli inda Lina take ba, don ba ta ita take yanzu ba. Ta abin da ta ɓata shekara da shekaru tana shiryawa take yi. Ba za ta bari Lina ta ɓata mata rai ta kwafsa a gaban Ammar ba. So take yi tsammanin ta shirya ta dawo mutuniyar kirki, ta yadda zai mallaka mata gaba ɗaya dukiyar shi. Fuska Hajiya Tanya ɗauke da murmushi ta ce, "Tom, na daina shi kenan." Mamaki bai kama Ammar ba sai da ya ji Hajiya Tanya tana cewa Hajara, "Ki yi haƙuri kin ji Hajara, insha Allah ba zan ƙara kiran ki da haka ba." Mamaki ne hana Hajara ba ta amsa. Ai da kin bata na kawo mishi. Tsakewa Hajara ta miƙe jiki ba nauyi tana faɗin, "Bari na kawo mishi kin ji auta." Miƙewa Lina ta yi tana riƙe Hajara ta ce, "A'a, ki je ki huta umma. Babu abin da jikinki yake buƙata sai hutu yanzu, ki bani na yi. Ko aikin ma na yi na yi ki bani na riƙa yi mamakin ki. Na taya ki ma ba bari na kike yi ba." In ban da tafasa babu abin da zuciya Hajiya Tanya ke yi, ji take kamar ta rufe su da duka. Kwanya kanta ta fara yamutsa mata. Wani ka taɓa ta rawata da tsalle sa ta cewa, ni wannan drama taku ta ki ƙarewa. Ni dai ku kawo ɗana abinci sai ku je can ku ƙarata. Lina ta yi murmushi tana jan hannun Hajara. Da shi wanda ke kallon su yi murmushi haɗi da girgiza kan shi. Zaman da Basma tsaye a kicin suna aikin abincin dare, yana yanka mata albasa yayin da take tuƙin tuwo. Na gama yanka albasar, ya ce yana matsa idanu. Sorry sweetie, na saka ka aiki ko? Ba ga yadda idon ka ya ja ba. Simple smile yana ajiye albasar a gefe, ya ɗauki magi ya fara ɓarewa yana faɗin, ba dole na taya matata aiki ba, idan ban taya ki ba waye zai taya ki? Murmushi dai ba tare ta ce komai ba. Tare suka yi girkin suka kai falo suna ci suna hira. Bayan sun gama cin abincin suka wanke kwanukan, tana saɓi yana ɗaurayewa. Mu je mu yi wanka mu kwanta diya, Basma ta faɗa cike da gajiya. Jawo ta ya rungume yana shafa cikin ta ya ce, ko dai an gamu ne, don wannan kasalancin naki da magana. Cikin rashin fahimta ta ce, da me aka gamu? Hannu ya kai cikin ta yana shafawa haɗi da raɗa mata. Ina nufin na yi ajiya a nan. Ido ta zaro tana juyowa suka fuskanci juna ta ce, a'a babu komai. Tunda babu komai mu je na saka komai yanzu. Za ta yi magana ya haɗe bakinsa tare da ɗaukar ta, bai aje ta ko ina ba sai saman gado. Ya kwantar da ita yana ci gaba da romancing ɗinta.
Sai da ya gama ɗaga mata hankali ya tada mata tsimi kafin ya raba ta da kayan jikinta, shi ma ya cire yana ci gaba da shashafa sassan jikinta. Duk jikin shi na rawa gami da tsima ya ruɗe, ya soma ƙoƙarin kusantar ta. A karo na biyar ta je na neman shiga ta bayanta. Cikin zafin nama ta yunkura za ta miƙe, ya yi saurin sanya ƙarfi ya danne ta yana ci gaba da ƙoƙarin sai ya shiga ta bayanta. Jin da gaske shigar ta zai ta inda bai dace ba, ta yi kukan kura ta hankaɗe shi baya ya faɗi gefe. Ta fashe da kuka tana faɗin, "Why Zaman, me yasa kake ƙoƙarin halatta wa kanka abin da Allah bai halatta maka ba? Ya kake son kai abin da Allah ya haramta, ya tsine wa masu ya la'anci masu aikata shi, yake fushi da su? Ko kana son mu kasance cikin fushi da tsinuwa Allah da mala'iku? Kana so mu kasance cikin taɓaɓɓu, Zaman?" Da ido yake binta yana son fahimta abin da take nufi. "Ban gane ba Basma, what do you mean? Me yake nufi da kalamanki?" Jajayen idanuwan ta zuba mishi tana kallon cikin ƙwayar idanun shi da suka kankance saboda jaraba ta ce, "Kana nufin yanzu ma baka san abin da kai ba? Baka san ta baya kake ƙoƙarin shiga ta ka kasance da ni ba?" Ido ya zaro a ɗan tsorace yana faɗin, "Ni? Ƙwarai kuwa kai, in ba kai ba wa? So biyar kenan kana bin hanyar da bata dace ba. Kana son ka shige ni ta bayana, duk sanda ne maka magana sai ka ce baka sani ba." "I'm so sorry, wallahi ban sani ba Basma. A ruɗe nake, garin neman hanya ne nake kaucewa na inda bai dace ba. Kullum kuma koyaushe haka kake faɗa, baka sani ba, baka sani ba. Na kasa fahimtar ka. Zargi na kike yi Basma? Kina zaton zan irin haka da gaske?" Ya faɗa yana kafe ta da idanuwan shi. Yanda yake kallon ta idanuwan shi cike da hawaye ya sa ta saurin sunkuyar da kanta tana faɗin, "A'a, ba haka nake nufi ba." "Idan ba haka yake nufi ba, me yake nufi Basma?" Ƙasa ta ƙare da kanta haɗi da cewa, "Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Murmushi tare da rungume ta. "Ka haƙura?" ta faɗa a sanyaye. Bai magana bai haɗe bakin su. Sun ɗau lokaci suna jiyar da juna daɗi haɗi da mantar da juna damuwar da ke tattare da su. Ya yi mata rumfa da jikin shi haɗi da cigaba da aika mata saƙo. Bude idan da Basma za ta yi, idan ta yi sauka akan sarƙar da ke ɗaure a wuyan shi. Concave cross chain pendant necklace. Sarƙar cross ta Kiristoci. Cikin tashin hankali ta ware idanta akan sarƙar. Ganin tabbas ita ce ba ƙaramin ɗaga hankalin Basma yi ba. Ta fara tambayar kanta me Zaman ke yi da sarƙar Kiristoci a wuyan shi. Bata samu nutsuwa ba har suka gama. Ya zame gefe yana mayar da numfashi, murya tana sarƙewa ta ce, "Me kake da sarƙar Kiristoci, Zaman?" A firgice ya kalle ta cike da neman ƙarin bayanin tambayar da ta yi mishi. Kanta ta ƙara kawarwa gefe don ba za ta iya jure ganin irin kallon da yake yi mata ba. Ta ce, "Eh, sarƙar Kiristoci." Da sauri miƙe zaune na jefa mata wani irin kallo. Ya ce, "Ban gane sarƙar Kiristoci ba, ina kika ganta?" Ba tare da kalli inda yake ba ta ce, "A jikinka." Da sauri shiga lalaban jikinsa, hannun shi ya kai kanta. Kan shi ya dafe haɗe da faɗin, "Oops, na manta da ita. Ɗazu na ƙwace ta a hannun wani yaro na. Abin haushi ma musulmi ne, wai kwalliya yake yi da ita. Shine na ƙwace da niyyar yarwa. Gurin kan na ajiye inda zai ɗauka ya ƙara sawa na saka ta a jikina. Na manta ban cire ba. Menene na ganki a hargitse?" A fili ta saki ajiyar zuciya haɗi da yin hamdala da bata san ta ko mecece ba. "Lafiyar ki kuwa?" Ya tambaye ta idon shi a kanta. Maimakon ta bashi amsa tambayar da yi mata, sai ta ce, "Yauwa, dama ban taɓa tambayar ka ba. Ban san wani irin aiki ko sana'a kake yi ba, me sana'arka?" Dariya sosai yana ƙoƙarin danne wani abu da ke ƙoƙarin bayyana a saman fuskar shi. Ya ce, "Baki san aikin mijinki ba?" "Ya za a yi na sani bayan baka faɗa min ba?" Idon shi kan silin ya ce, "Ya za a faɗa miki bayan baki taɓa neman sani kin yi tambaya akai ba? Shine na tambaya yanzu, sai a bani amsa tun na nema na sani." Ba za ta magana yayi kamar bai ji abin da ta ce ba. Za ta yi magana yayi saurin cewa, "Bacci nake ji yanzu, ki bari gobe ma yi maganar." Fuska ta shagwaɓe ta buɗe baki za ta yi magana ya ɗora yatsan shi saman lips ɗin ta ce, "Shh, no argument please. Bacci nake ji, zan faɗa miki gobe, but not now." Ya ƙarasa magana yana rungume ta haɗi da ja musu blanket. Kiran sallah asuba da aka kwala ne ya farkar da Basma. A hankali da buɗe idon ta cike da bacci, haɗi da yin miƙa bakin ta ɗauke da addu'a. Ido ta zuba mishi tana kallon kyakkyawar fuskar shi da ke bacci cikin kwanciyar hankali. Ba zato ta ji ya hura mata iskar bakin shi a saman fuskar ta. Cike da jin kunya ta ce, "Ka tashi mu yi wanka ka ja mu jami'in sallah." Komawa ya kwanta yana faɗin, "Shiga ki fito sai na shiga." "A'a, ka tashi mu shiga mu yi tare." Idan shi da ke cike da bacci ya buɗe ya ce, "Wankan tsarkin za mu yi tare?" "Eh, kina da rigima Basma. Ki shiga ki please." Babu yadda bata da shi ya tashi su yi wankan tsarkin ba yaki. Dole ta ƙyale shi ta shiga bathroom ta yi wankan. Sai da ta yi fama da shi kafin ya tashi ya shiga bathroom. Bayan ya yi wankan ya zara jallabiya yana ƙoƙarin fita ta ce, "Ina za ka?" "Masallaci," ya bata amsa yana buɗe ƙofa. "Dan Allah yau ka tsaya mu yi sallan mu a gida. Ka ja mu jami'i dan ni ma na samu ladan jami'i." Bai kalli inda take ba ya ce, "No, masallaci za ni gaskiya." A shagwaɓe ta ce, "Wai me yasa duk sanda na ce maka ka ja mu jami'i kake yi? Ban taɓa ganin ka kayi sallah ko karatun Alƙur'ani ba. Idan ne maka magana ka ce kayi a masallaci, me yasa haka?" "Bari na dawo," ya ce yana ficewa daga ɗakin. Da ita kawai ta bi shi ba tare ta yi magana ba. Raka'atan alfijir ta yi ta zauna tana karanta Alƙur'ani kafin a shiga sallah. Bayan ta kai aya ta rufe Ƙur'anin ta fita kicin don ta sha ruwa. Chris ta ganin shi zaune a falo saman kujera yana gyangyaɗi. "Ba dai baka fita ba?" "Na fita mana," ya bata amsa yana kallon ta. "Kuma na ganka a nan, ina masallacin?" "Yanzu na dawo, an idar." Wani irin kallo ta bi shi da shi tana son gano abin da yake boyewa. "Baki yadda ba ne?" Za ta yi magana liman ya tada haramar sallah. "Ka ce min kayi sallah bayan sai yanzu a tada sallar."
A dururuce na kama kame ce, da daman anan na yi sallar. Tsayuwar ta gyara tana kafe shi ɗaya da ta ce, "Ban gane anan kai sallar ba." "Eh, anan na yi. Da na fita na gaba a shiga ba shine na dawo ne a gida. Amma na ce ka ja mu jam'i ka ki. Bacci nake ji, ki banni please. Ba na son yawan magana." Za ta kuma magana ya ce, "Please," yana limshe idanun shi. Ta ɗan daɗe a tsaye a kan shi tana kallon shi kafin ta koma ta gabatar da sallah. Cikin nutsuwa Amar da Nashwan suka shiga falo, sai da suka fara gaida ita ta amsa baki a washe kana suka zauna. Nayan na gefe yana cin abinci, Hajiya Tanya ta kalli Nayan da Amar ta ce, "Ban ga kun gaisa ba." "Na gaida shi bai dai amsa ba ne." Mangari Hajiya Tanya ta kai wa Nayan tana faɗin, "Baka je na gaida kai ba ne?" Fuska ya mutsi kafin ya ce, "Ba kunne yake ji ba." Makokon bakin ciki ne ya tokarewa Hajiya Tanya makogwaro, ganin Nayan na neman bata mata aiki. Dannewa ta haɗi da ƙaƙaro murmushi ta ce, "Ka ji amma shine baka amsa ba?" Ta faɗa tana take mishi ƙafa haɗi da mantsane shi. Ta fakaci idanun Amar ta fita mishi ido. Da yake ɗan duniya ne shi ma ya ankare da abin da take nufi. Murmushi ya saki haɗi da cewa, "Na cika bakina da abinci ne, idan nayi magana zan iya ƙwarewa, shi yasa ban amsa ba." Ya mai da kallonsa gare su ya ce, "Ya kuke ƴan uwana?" Tare suka amsa mishi da alhamdulillah, kaifa. Normal, ya faɗa a taƙaice. "Bari na kawo muku abinci," Hajiya Tanya ta faɗa tana barin wajen. Ta jima bata fito daga kicin ɗin ba, kafin ta fito ta dawo ta zauna ba tare da ta kawo musu ba. "Ba ku ganni ba ne yayyena?" Lina da ke gefe ta faɗa. Murmushin fuskar suka faɗaɗa suna faɗin, "Ayya sister, yi haƙuri." Miƙewa ta daga inda take zaune, ta dawo kusa da su ta ce, "Brother, sai ne da miyar ganye na kawo muku?" Kafin su bata amsa Hajiya Tanya ta ce, "Wannan wace irin yarinya ce mara jin magana? Kamar ba jiya ne miki faɗin ki daina tambayar su idan zaki kawo musu abinci ba." "Sorry mom, bari na kawo musu." Bata jima bata dawo ɗauke da tire ta ajiye a gaban su, ta zuba musu cikin plate ta miƙa wa Nashwan da Ammar. Kallon juna suka yi kafin Ammar ya ce, "Ni dai a ƙoshi nake, bana jin yunwa, sai dai ko Nashwan." Da sauri shi ma ya ce, "Ni ma a ƙoshi nake." Gane abin da suke nufi Lina ta yi, don haka ta murmushi haɗi da kallon Hajiya Tanya. Kana ta sanya hannu ta ci abincin ta ce, "Ku ci brothers, ba komai a ciki. Ba zan taɓa bari a cutar da ku ba." Cikin mamaki Hajiya Tanya ta kalli Nayan da shi ma ita yake kallo. Kafin ta mayar da kallonta ga Ammar ta ce, "Kana zata rashin imani na har ya kai ne ciyar da ku ba, Ammar? Ko kana tsammanin zan kashe ka?" Murmushi yana faɗin, "A'a, ba haka bane, a ƙoshe muke." Kukan makirci ta sanya tana masa ido ta ce, "Oh ni Tanya na ga rayuwa. Yau da Sumayya da Yasir suna raye ba ka zarge ni da kisan kai ba." So sai ta karya mishi zuciya, ya sunkuyar da kanshi ƙasa haɗi da cewa, "Ki haƙuri, ba haka nake nufi ba, bari mu ji." Ya faɗa yana saka hannu. Murmushi ta haɗi da goge hawayen ta ce, "Yau yaron kirki, Allah ya maka albarka." Suka amsa da amin. Waya Ammar da ta soma ruri ta katse mishi tunanin da yake yi. Yana daga kwance ya ja waya ya duba. Nan ba ya gani ba suna. Bai niyyar ɗagawa ba, don haka mai da waya ya aje ta a inda take. Sai kiran da aka yi a karo na biyu ya sa Nashwan yin tsaki yana faɗin, "Dan Allah ka ɗaga wayan nan ko ka saka ta a silent ka bani na yi bacci." Banza Ammar ya yi da shi tare da juyawa ya gyara kwance shi, duk da ya san ba baccin zai iya yi ba. Ko da ya tashi da safe, 10 miss call ya gani a lambar da aka dame shi da kira da daddare. Sharewa ya bai bi ta kanta ba. Wajen 12 na rana aka ƙara kiran wayar. Sai da ya tsaki ganin lambar ce dai, kana yi picking bakin shi ɗauke da sallama. "Da Allah ina magana da Ammar Yasir Zamfara ne?" "Eh, shine, da wa nake magana?" A jiya zuciya aka sauke daga ɗaya ɓangaren kafin aka ce, "Suna na Barista Kamal S. Alƙali daga babban kotun birnin tarayya." A ɗan tsoraci Amar ya miƙe zaune yana zaro ido ya ce, "Lafiya dai ko?" "A no, kaka ɗaga hankalinka, lafiya lau, sai alkhairi. Ina kiran ka ne akan muhimmiyar magana. Gobe insha Allah zan shigo Kano, mu haɗu da kai a Central Hotel." Cikin nutsuwa Amar ya amsa da, "Allah ya kai mu, but kamar da wani lokaci?" "Idan na ƙaraso zan kira ka." "Okay, ba damuwa, sai an jima," cewa Amar haɗi da ƙoƙarin dropping wayar. Da sauri barista ya ce, "Kada ka sake ka faɗa wa Hajiya Tanya da makarabanta na kira ka. In ba ya mu'allim da yardaddinka ba, kada ka sake ka sanar wa kowa, ka ji ko?" Cikin mamaki Amar ya buɗe baki zai yi magana, kamar barista ya san me zai ce ya ce, "Kar ka yi mamaki, sai mun haɗu gobe." Bai jira amsar da zai bashi bai kashe wayar. Da sauri ya miƙe nufi ɗakin Hajara da Madu, ya iske su zaune suna hira. Hajara ta washe baki tana faɗin, "Ka tashi?" Kusa da ita ya zauna ya faɗa musu yadda suke da barista a waya. Dan jin suka yi kafin Madu ya ce, "Ka fara sanar da ya mu'allim ka ji me zai ce." Hannu ya miƙa wa Nashwan, shi ma ya miƙo mishi hannun. Bige hannun Nashwan Amarya yana faɗin, "Dalla waya zaka bani." Nashwan ya dariya yana cewa, "Au, na ɗauka rungumi ne zaka yi saboda tsoro." Hararar shi Amarya yana dariya, suka fita Nashwan na maƙale daga faɗa Ammar. Sama da suka bi bayan su da kallo, Hajara ta kai hannu ta goge ƙwalla tana faɗin, "Allah ya tsare min ku yara na, Ubangiji ya kare ku daga sharrin dukkan abin sharri. Ubangiji ya haɗe min kanku har rai da mutuwa. Kada Allah ya nuna min bakar da wani abu na zai gifta tsakanin ku kai raba alaƙa don matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Madi ya amsa da amin. A natsa Ammar ya sanar da ya mu'allim yadda suka yi da barista Kamal. Murmushi ya mu'allim ya cike da farin cikin ganin wannan rana, wacce za su sauke nauyin da Allah ya dora musu. Za su tamka amana a hannun mai ita salin alin. Kada ka damu, ba komai, ka je ka ji abin da zai faɗa maka gobe. To Abba.
Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Gobe Juma'a hutu. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na 11. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp, Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.